Wanda yana garin Bauchi ne, kuma wato akwai wata yarinya, Nasiru, wadda yake nema da aure, har iyaye ma sun san maganar, sun shiga cikin maganar, har ana tattauna cewa da ya gama harkar law school zai je, za a je a wato nema masa aurenta, a sa rana a je a yi aure. Nasiru, kwatsam sai ya gano wani malaminsu a wato jami'ar jiha ta jihar Bauchi, wato Bauchi State University. Sai ya gano wannan malamin ya nemi yarinyar nan, Nasiru, ya kuma hilace ta har ya yi lalata da ita, lalata na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna
Kuma Nasiru, ya turo min wato text messages tsakanin yarinyar da malamin kai tsaye na yadda suka dinga haɗuwa a ofishin HOD, yake haɗuwa da ita ya lalata da ita. Ya ce mata, ki je ofishin HOD, na je ba kowa, ki same ni a can. Ya ce zan ajiye mukulli a guri kaza, ki je ki buɗe mukullin ofis ina, ba mai ganin ki, ki shiga cikin ofishin ki zauna ki jira ni, zan zo in same ki. In suka rabu kaga yana siffanta abubuwan da ya gani a jikinta da abubuwan da suka yi a ofishin da sauransu. Kuma Nasiru, ana cikin wannan kuma sai ya ce mata, ga nan ina marking ɗin script ɗinku. Gashi na gani nan ina shigar da CN ku. Kaga kai tsaye ba za ka gane yarinyar nan ƙaunar shi take ko tsoron shi take ba, amma tsoro yana da yawa a abin in ka ga yadda take roƙon shi in ta masa laifi. Ba ma laifi ba, in ta masa magana ma ya ƙi kula ta, in ka ga yadda take roƙon shi. To Nasiru, ka san an yi wato wata doka, Nigerian Tertiary Institutions of Education Sexual Harassment Prohibition Act, wanda ya tanaji cewa, Nasiru, ko da yaddar yarinya in kai malaminta ne a babbar makaranta ko supervisor ta ko kuma kana wani abu da wanda take ƙarƙashin ka, ko da yaddar ta haramun ne ku yi alaƙar saurayi da budurwa ko ku yi alaƙar wato jima'i. To kuma shi wannan bawan Allah mun yi waya da shi, Nasiru, ya gano aƙalla 'yan mata bakwai da shi wannan malamin ya yi wa haka. Sai ya ce auren ki zai yi, ku yi ta abin nan kawai duk shekara in aka ka 'yan level 1 a law faculty, Yawwa, zai zaɓi ɗaya ya yi ta lalata da ita har a kawo next one, sai ya barta ya koma ta gaba.
Sai ya zaɓa. Ka ji ɗan akuya.
Nasiru, ya In ka turo min, in ka ga text messages din, Nasiru.
Kuma wai a law faculty.
To bawan Allah nan da ya gano wannan abin da ya faru, kaga na farko dai mu ba za mu taɓa kiran sunan yarinyar ba, dan ba laifinta ba ne ita, sai dai a yi ƙoƙari a yi aiki da ita wajen fallasa wannan mutumin da yake lalata 'ya'yan mutane. Nasiru, in ka ga hotonta za ka yi kuka, irin yarinya ce innocent, baiwar Allah. Shi kuma babba ne daga yadda suke text messages ɗin. Sai ya ce mata, ki je ofishin dean ki same ni yau ranar kaza zan shigo, muna tare da wane. Akwai lauyoyi da yake kiran sunansa a cikin text ɗin, da sunan yarsa da sunan kaza. Text ne mai tsawo sosai, Nasiru. To bawan Allah nan da aka zo aka rusa masa aure ko ake neman rusa masa aure, da ya gane abin da ya faru sai ya rubuta petition ga jami'a cewa ga abu kaza da kaza da kaza da malamin nan yake, kuma ina da shaida kaza da kaza, in kuka neme ni zan zo in gabatar. Nasiru, kawai sai da farko kafin ma ya je sai ya rubuta malamin ya ce, to kaga kai ne moot court supervisor mai wannan masu kula da harkar lauyoyi na yara na drama da ake na jami'a. Ita kuma yarinyar tana da matsayi a wannan, kaga tana ƙarƙashin ka, da wannan kai amfani ka cutar da ita, saboda haka ko in tura petition ɗin nan ko kai resigning. Sai ya rubuta resignation ya tura makaranta ya ce na sauka. To daga ƙarshe bawan Allah nan da suka ga cewa yana da shaida suka zo suka kama roƙo, suka samu mahaifin shi kaza kaza, aka ce ya goge shaidun da yake da shi, wannan text messages ɗin.
Wa ya ce goge?
Na?
Wa ya ce masa ya goge?
Su ai yanzu hadda high court judge na Bauchin ya shigo, har kiran yaron yake a waya suna masa barazana, yana kiran baban yaron a waya cewa wa in bai goge ba.
To ko har da su a ciki su ma suna ɗanawa.
Hato in ba da su a ciki ba ya za a yi?
Eh mana, in dai ba abokan cin mushe ba ne. In dai
ba ba ina ruwanku wani lecturer waye shi? Ba VC ba aka ce ba ko wani abun da ballantana ku ce yana da wani.
To
shine idan yarku aka yi wa haka haka ca za ku yi a goge, Allah ya sa bai goge ba.
A Nasu ai bai goge ba, amma sai suka ɗauka ya goge. Sai yanzu ba aka dawo wai bayan ya goge sai suka ce to sai ya fito ya ƙaryata kanshi ya ba su haƙuri.
Yau.
Sai to ba san cewa bai goge ba. To kuma amma yanzu abin yana so ya fi ƙarfin shi, saboda ana kiran shi a waya, ana mai barazana kala-kala, a tura alkali, a tura lauyoyi, a je a samu yaran da suke makarantar. Akwai waɗanda yanzu aka ce sai an ba su carry over a kan shi, wai abokan shi ne, saboda shi ya riga ya gama makarantar. Abin da ya sa na ɗauko maganan nan, Nasiru, malamin nan da alƙalin nan na High Court da wanda suke goya musu baya su san maganan nan ta zo fashin baki, kuma ta zo Garkuwar Adalci, ta zo hannunmu.
Gaskiya.
In ba ku daina barazana ga wannan bawan Allah ba, kun san sunan shi.
Za mu faɗi sunayen ku. Wallahi kuma za ku gaya mana. Za ku gaya mana shin ko kuma kuna yi ne, me bi rabawa kuke yi, duk sanda aka kawo zaɓa kuke a rarraba.
Yawwa. Nasiru, kuma in suka matsa, ga kada inda ranka, ga Facebook ɗinka, ga Facebook ɗina, ga TikTok ɗina. Nasiru, ina da messages ɗin shi yana siffanta mamanta.
La ilaha illallah.
Ina da text messages ɗin shi yana ce mata, "Yau ina so in kwanta da ke." Ina da text messages ɗin shi bayan sun rabu, bayan sun haɗu guri ka ta yaya in ma mu ɗauka ko matar ka cewa ya ce ka je ka neme ta a ofishin HOD. Ofishin HOD law fa, private law department.
Kuma shi kansa HOD law ɗin
A wannan fa ba wannan malamin fa ba fa shi kadai ba ne ba. Shi yasa kaga wani high judge, wane ne waye ana abin da zai office, waye ba shi access da office din HOD?
suna Lalata 'ya'yan mutane, dukkanin mu muna da 'ya'ya. Wannan ba magana ce da za a ce wai a yi ta a batta, in sun yi kaza shikenan an bar zancen ba. Magana ce da ya kamata a ce ta fito, kowa ya san ta gaskiya.
Yawwa. To Nasiru, kuma in ban da haukar shi wannan high court judge, mafi yawan alkali ko lauya, Nasiru, yana so yarsa ta zama alkali ko lauya. Idan aka dinga tura 'ya'yan mutane ana lalata a faculty of law ɗin, kai ranar da ka tura 'yarka mai zai faru da ita?
Shine ko ba a yi mata ba za ka riƙa zargin anya ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba.
Kuma me zai hana ma a mata, tun daga 'ya'yan wasu nan an musu kun rufe, kun danne, kun hana a yi hukunci? To dai Faculty of Law, Bauchi State University, ina ga a Misau take ko? Kusan kifi yana ganin mai jar koma.
ko
Nasiru, ka taba gani na zare ido haka na soke gilashi na?
A'a, sai yau.
To wallahi san kifi yana ganin su.
Sai yau na gano ma ashe wuri kilili ne kai. Haka da ka zare.
Wurkilele ne ko? To shikenan, ma warkalele ne. To kaga Nasiru, su san cewa wannan magana ta zo teburin fashin baki, ta zo teburin wato inda ranka, ta zo teburin Garkuwar Adalci, justice for shield for justice. Kuma wallahi duk abin da ya samu wannan yaron da kuke wa barazana a garin Bauchi ko a wajen Bauchi, ku za mu kama, duk muna da sunayenku. Shi malamin nan ko yau suka kama yaron nan, har akwai sakataren wato wata babbar hukumar shari'a a nan Bauchin, ba a zo inda zan fara kiran sunaye ba, yana zuwa yana cewa yaron in suka ga dama za su ƙwace wayarsa. To in suka ƙwace wayarsa, su zo su ƙwace tawa ma, dan nima ina da messages din.
Gatawa ma ko da ke ni ma za ka turo Za ka turo min, ni ma gatawa.
maka nasu.
Ga ta Naziru.
Yawwa.
Ba fa ga ta nan muna da shi.
Duk su bi musu ƙwace. Na'am, edita Naziru.
Abin da nake cewa, batun cewa ana amfani da office ɗin HOD, sannan wasu manya a ɓangaren shari'a da jami'a da waye suna shigowa cikin maganar. Wannan ya nuna cewar ring abin nan ne, club ne, ba shi kaɗai ba ne ba wannan. Saboda waye kai ordinary malami zaka je ka shiga ka dinga amfani da office ɗin HOD? Office ɗin HOD wasa ne? Kana ɗaukar mukulli kana shiga duk inda ka ga dama kana
Kila ya fi zama a lungu ne na su, ko akwai irin kujerar nan kwantacciya.
Eh.
To kaga edita Naziru, amma shi bawan Allah na ya ce mu akwai wasu malaman su uku da suke goyon bayan shi, su suna so ne maganar ta fito a yi hukunci. Kaga waɗannan sai mu yaba musu.
Ba a rasa na Allah.
Yawwa, mu ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Yawwa, amma dai jami'ar Bauchi, kun ji mu, Bauchi State University. Gwamnatin jihar Bauchi, musamman Dr. Aminu Gamawa, kaga ai shine chief of staff ɗin gwamnan Bauchi ko?
Eh.
Sun ji maganar nan.
Usman Shehu kwamishinan, shine kwamishinan information. Usman Shehu Usman. Yawwa, abokina ne, zan kira shi in gaya mishi cewa lalle lalle su wani abu kar a ɓata sunan gwamnatin Bauchi.
Yawwa, shi kuma malamin nan
Bauchi ya kamata bulama in gaskiya ake so. In gaskiya suke so, in dai babu yawun gwamnatin jihar Bauchi a cikin wannan, wanda ba na zargin akwai. Amma yanzu ga magana ta riga ta fito. Su kafa kwamiti. Su kafa kwamiti a binciki tsangayar koyon aikin shari'a ta wannan jami'ar.
A gano wannan matsalar, a kirawo HOD, a kirawo wannan malamin. Ya kamata idan suna buƙata za mu ba su sunayensu. A kafa kwamiti a bincika, a kira wannan mutumin izo ibada shaida, su fito kuma su gaya wa duniya ga binciken da suka yi, ga kuma sakamakon bincikensu. Idan ba haka ba, to da yawunsu.
Haka. To
Kuma sannan ASUU su sani cewar aikinsu ba a yajin aiki ya ƙare ba.
Yawwa.
A tafiya yajin aiki ya ƙare ba. Shine su zo su yi su tsaya su bi haƙƙin mutane wanda aka zalunta, wanda laifin malaman su, mambobin suka aikata laifi. Ba mu sani ba ko ɗan ASUU ne ko ɗan CONUA ne ko ma dai a wacce.
Dan ASUU ne, Edita Naziru, saboda na gan shi ma akwai inda suke text da yarinyar, yana cewa yana cikin meeting ɗin ASUU yanzu haka.
To ka gani, to kaga ASUU, to kaga maybe ma executive member ne ko wani abu ko wani, tunda ba za ka je meeting haka kawai ba. So saboda haka dole ASUU su sani ba a yajin aiki aikin su ya ƙare ba, har da neman haƙƙin mutane da kuma hukunta mambobinsu waɗanda suka taka doka.
Yawwa, kuma wannan abin ai fulama ai kansu za su kare, za su wannan duk mutumin da ya zo irin wannan rashin mutuncin, ka gane, ai idan ba ku zo kun yi abin da za a ce shi ne ba ku ba, to yana nufin kenan kuma directly or indirectly kuma you are involved. So ya kamata gaskiya lalle lalle gwamnatin jihar Bauchi ta ji wannan maganar. Kwamishinan yaɗa labarai Usman Shehu Usman, zan man magana gobe da safe, zan masa magana, zan gaya mishi to ga abin da ke faruwa, kuma lalle lalle su kafa kwamiti, kar a ɓata musu gwamnatinsu. Kar a ɓata gwamnati.
Haka. To kaga Nasiru,
ko a yanzu a comment ɗin nan na ga suna cewa dama gwamnatin waye, gwamnatin ƙaura ne ko menene, kamar ko wani yana magana a kai. So wannan mu ba za mu dangana shi da gwamnati ba, kuma ba za mu yadda da cewa yanzu a dangana abu da gwamnati ba, sai dai idan har gwamnati ba ta kafa kwamiti ta yi wani abu. In dai ba ta ba, to da ita a ciki.
To kaga Nasiru, wajen kafa kwamiti wani abu mai muhimmanci da ya kamata a yi shine duka 'yan matan da ake zargin malamin nan ya lalata, wasu ma matan aure ne, wasu ya yi ƙoƙarin lalata da su sun ƙi, Nasiru, carry over ya basu. Carry over ya basu. Kaga kuma tsoro 'yan matan nan suke. Abu na farko, ita wannan baiwar Allah da abin ya shafa na wannan case ɗin bawan Allah nan da muke magana, ina tabbatar musu cewa mu dai a gurinmu da ma gurin duk wanda muke da iko da shi, sunan yarsu ba zai fito ba, ba za mu taɓa bari a san wace ce ba, saboda muna so asirin ta ya rahu. Kuma aka kafa kwamiti, Nasiru, a tabbatar an ba wa yaran nan da za su zo su ba da shaida dama, ko su zo ta Zoom ko su sa niƙabi, kuma a yi amfani da ainihin initials ɗinsu. Misali, idan Rabi Salisu sunanki, sai a ce R sunanta misali, ko ma a ɗauko wani suna na daban, amma shi wanda ake zargi da laifin ya san sunan wane ne, ya san hotonta, tun da shi ya ma yi lalata da ita ko ya yi ƙoƙarin lalata da ita. A rufa musu asiri. Kuma ita wannan yarinyar, mu iyayenta muna tabbatar musu, kuma ita muna tabbatar mata, muna kwantar mata da hankali, in Allah ya yarda sunanta ba zai fito ba. Amma babban abin da iyayen nan ya kamata su yi shine su ba mu haɗin kai, ba wa gwamnati haɗin kai a hukunta mutumin nan da ya ci amanarsu, Nasiru.
Kuma kar su bari a zo yanzu gidajensu a riƙa cewa mutum zai rasa sana'a ko zai rasa wani abu nasa.
Haka.
In dai har aka bar shi, to zai ci gaba da yi ne, ba zai wannan akuyanci ne.
Ko a zuwa ce Allah ne ya kaddara haka, kaddara ce ta riga fata.
Duk mutumin da zai amfani da ofis ya zama dan akuya, to ba abin a ƙyale shi a cikin al'umma bane.
To ai Nasiru, abin da nake gaya ma, kaga a makaranta suka haɗu, yan mata alkawari ya mata na wani mukami, ya fara neman ta. To a ranar gobe za su yi hutu, zuwa yayi makarantar ma ya kwana. Suka haɗu, suka ƙara haɗuwa, in suka gama suka tafi, ya ce ai bai gaji ba, ta dawo. Sai ya zo ta ce masa to guri kaza, ya ce to muna tare da baristawa ne, malamai abokan shi, ki bari sai ya tafi ki zo. To lokaci kaza, yawa yanzu ki shigo ki zo, amma ki lallabo, kar ki bari wance da wance kawayen ki su ganki. In wance tana ɗakin ki, kar ki fito yanzu, ki bari sai ta tafi. Nasiru, da ya gama wannan tsaf, ka san yanzu me yake yi? Bayan an ba da hutu sun zo gari, har ƙofar gidansu yake zuwa da mota ya ɗauke ta, ya ɓuya ya mata abin da zai mata, ya sauke ta ta tafi. Kuma sai ya zo yana cewa ai na ji kaza da muka haɗu da ke a mota, na ji kaza, ya kamata ki fara zuwa ofis ina saboda ba ma samun watayawa in muna cikin mota, ya kamata mu samu guri a wajen Bauchi mu je. Kaga iyayen nan ya kamata su gane mutumin nan ya ci amana su cin amana ta ƙarshe, kuma zai ci gaba da cin amanan 'ya'yan wasu in aka bar shi ya ci gaba da koyarwa. Korarsa ya kamata a yi.
Dama gaskiya korarsa, kuma ya kamata ma, ban san dokar ku ba, ya kamata ma a ƙwace lasisinsa na zama lauya.
Gaskiya ne. Ai na su ka san ma a wannan sexual harassment ba daurin zai kai na shekara 14 fa a kurkuku. Ko da yadda.
Wannan gaskiya, gaskiya, gaskiya. Duk mutumin da zai amfani da ofis ɗinsa ci zarafin yarinya 'yar mutane da aka bashi amana.
Kuma yarinyar nan 'yan jami'an nan Nasiru ba shekara 18, 17 fa ake kaiwa.
Kuma aka kawo ta aka yi fa ka koya mata karatu kuma ka koya mata tarbiyya tsakani da Allah da Annabi.
To Nasiru, muna tabbatar wa iyayen yaran nan cewa mu asirinsu ba zai tonu ba, kuma ko gaban kwamiti muna kira gwamnatin Bauchi ta yi private confidential hearing, kar a yadda a faɗi sunayensu. Nasiru, amma idan aka zo gaban kwamiti, saboda yadda aka tsorata yaran nan na fakaltin, sai an ba yarinya Alkur'ani ta rantse cewa za ta faɗi gaskiya, sannan a bata dama ta ba da shaida. Idan ta yi ƙarya, Ƙur'ani ya ci ta, saboda an tsorata su, kuma gani gani suke yanzu wadda bata gama ba, ba za a bar ta ta gama ba, saboda wannan malamin yana nuna musu yana da ƙarfi. Kuma in kai wasa wata ran shi zai zama dean ko ya zama HOD ma. To wanda yake tura yarinya ofishin HOD, ya zama HOD, sai yadda ta yi wa ai.
Tuwo na mai na. Kuma shi kansa ya ɗin nan abin tuhuma ne.
Yawwa.
Abin da yasa nace abin tuhuma ne. A ce ofis ɗinsa shine mayanka.
To,
ofis ɗinsa shine wurin binsiranci.
Nasiru, sai ka ji ma ya ce mata, "To amma yanzu ina office in block B, ki taho block B, ina ofishin block C. Ga mukulli nan zan ajiye guri kaza, ki lallaba ki je, sai ki buɗe office ɗin ki shiga ki zauna ke kaɗai. Ni ina ofishin wani, zan zo in same ki." Yana faɗan sunan wani barista, kuma shi ma an ce da shi ake abin, tunda ana yawan maganarsa a cikin text messages ɗin.
To ai abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Yawwa. To Nasiru, mu dai takaita a nan. Wannan lauyan da kuke wa yaron nan barazana, muna jin
ku, muna wannan magana me yasa baka sa mana ita a topic ba? Ai tun ita dai kamata ta zama topic din farko. Wallahi wannan magana ita ce topic din mu na farko.
Haka ne.
Wallahi.
Because abu ne da yake faruwa a wurare daban-daban kamar yadda muka sani. So amma samun dama a fuskanci wannan zai taimaka, zai
Ga wani yayi wata magana bula maka ina so in dan riƙa duba a wannan comment din mutanen mu. Ga wani ya ce wallahi, Bafayo Muhammad ya ce wallahi wallahi, kun ji na rantsi ko wallahi in dai abin nan ya je tebur ɗin ƙaura, to zai ɗauki mataki a kai.
To alhamdulillah.
Faka faka ƙaura baya wasa da irin wannan cases ɗin. To mai girma ƙaura, mu ma mun yarda da kai, mun maka wannan kyakkyawan zaton da Bafayo Muhammad ya maka. Dan Allah yanzu gashi in baka ji ba, kwamishinan ka na information zai sanar da kai, domin wallahi zan gaya masa gobe da safe. Abokina ne, abokin aikina ne a gidan rediyon Deutsche Welle. Yanzu kwamishina ne, shine kwamishinan yaɗa labarai a Bauchi. So zan mishi wa magana kuma zan gaya mishi, sannan zan ci gaba da bibiyarsa da ganin cewa ya faɗa wa gwamna kuma me suka yi. Kuma Allah da kafin makon gobe, duk yadda muka yi da shi Bulama, zan dawo fashin bakin faɗa bayan mun tattauna da ku in private. Za mu dawo kuma fashin baki mu ce ga abin da a gwamnatin Bauchi take. Sannan za mu ci gaba da bibiya su waye muka sani a Bauchi da za mu sa su ci gaba da bibiyan mana wannan magana. Wannan magana ba a kyalewa ba ce.
Yauwa Nasiru, a kafa kwamiti mai ƙarfi, kwamitin nan ta tuntuɓi ɗalibai, za su ba su sunan malaman da suke zargi da yaran da ake zargin an yi wa.
A kare martabar ɗaliban nan. Kuma yarinyar da iyayenta su fahimta cewa ita tilasta ta aka yi abu da yarinta da fargaba da tsoro.
Haka ne. Ana so sai kaga yadda take tsorata, in fa ta mai message bai ansa ba, wallahi sai ta kai cikin dare tana tura saƙonni tana ba shi haƙuri, me na yi maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan al kuma sai ya dinga ce mata, ni ho bana son anything that will happen for me, for both sides to be hurt. Kaga kenan maganan da ya jarabawa su yake musu.
Kaji dan iska. Allah na tuba na ce ma dan iska ko da kai dan iska ne.
Ranar da za su haɗu sai ya ce mata, gashi na yanzu nake marking CN ku, zan shigar da CN ku.
Kaga da wannan yake barazana. Da wannan yake barazana.
Amfani yake
Da shi yake barazana, kuma ya je ya koya mata abin da bata iya ba. To kaga Nasiru, in aka kafa kwamitin nan a tuntuɓi ɗaliban nan, da shi ɗalibin da nake da sunan shi da namba shi da sauran ɗalibai da dama sun ce suna sane da malam wane yana abu kaza, malam wane. Nasiru, kamar yadda kuka ce ba mutum ɗaya ba ne, su ma suna zargi mutane da dama sun maida, wato akwai ɗaliban da suke cewa an maida Faculty of Law ta Bauchi State University kamar gidan karuwai saboda yadda ake lalata.
Wani gidan ashawo.
Saboda wulaƙanci.
Kaga ya kamata a bincika. Ƙaura yana ji, Nasiru, kuma ita kanta vice chancellor mace ce, kuma an ce mai ƙoƙari ce. Kaga ita ma ya kamata ta tashi ta yunkura.
Ya kamata ta ji ta yunkura.
Yawwa, Nasiru, a kafa kwamiti mai ƙarfi.
Duk za a ce abokin damo guza.
Yawwa, Nasiru, a kafa kwamiti mai ƙarfi, har yarinyar da ta ce ba ta zo ba, in dai aka kira sunanta ana zargi, a zo a bata Alƙur'ani ta rantse, a tabbatar da confidentiality ta, kar a fidda fuskarta da sunanta cikin mutane, a bata Qur'ani ta rantse, a tambaye ta, in ta faɗi gaskiya ta tafi, in ba ta faɗi gaskiya ba Qur'ani ya ci ta. A dai taƙaice bayanin da muke kenan, yaron nan da kuke wa barazana ku daina. Alƙalai da masu aiki a judiciary Bauchi da kuke shiga cikin maganan nan, ku daina. In ba so kuke mu zo fashin baki kuma mu faɗi sunayenku, mu faɗi ga text messages da kuke wa bawan Allah nan, ko kuma ga barazanar da kuke kira kuna masa, ko kuma baban shi ba. Baiwar Allah da abin da ya faru da
ita. Baban sa ake barazana?
Na har baban shi ake barazana, ana kiran shi a waya cewa sai ya fito ya janye maganar. Nasiru, har baban shi ake barazana. Wai sai
Ai shi yasa na ce abun ya wuce wani ɗan lecturer guda ɗaya ai. Waye lecturer? Nawa ne abin da sa da zai zo ya ce yana wannan? Ai yana da wasu da suke ɗaure mai gindi ne ai.
Yawwa, to Nasiru, dole mu dakata a nan. Abin na Allah sa Ƙaura ya ɗau mataki. Vice chancellor, muna sauraron abin da zaki yi. In an buƙata, yaron nan zai kai shaidar da take hannun shi na wanda ya shafi wannan baiwar Allah, kuma screenshots ne na gaba ɗaya messages da aka yi na wajen wata 2 ko 3, da appointments, da inda aka haɗu, da misalan abin da aka yi da aka haɗu, da shi yana siffanta ɓangarorin jikinta, ya ce gurinki abu kaza kaza ne, guri abu kaza kaza ne. Nasiru, saboda abin da zai nuna ma yarinyan nan cin amanar ta aka yi, cutar ta aka yi, karama ce, kuka yake cewa an suka haɗu sai ya yi ta magana, ita ba ta magana. Ya kamata ki dinga sakewa da ni.
Inna lillahi wa inna Ya killace matarsa da 'ya'yansa.
Ba kya magana. Baki iya hira ba. Ya killace matarsa. Baki iya hira ba, ya kamata ki sake da ni, ki dinga hira da ni, ya kamata ki bani nickname. Nasiru, akwai lokacin da ya ɗau al'aurarsa yana fitsari ma ya tura mata hoton.
La ilaha. Tana nan ita ma al'auran?
View once ɗin nan yayi, sai ya rubuta mata a ƙasa, "I am peeing," wa fitsari nake fa.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Matsiyaci ne.
Lauya ne kuma gashi na garin
Kuma shi ne yake koya mutane shari'a da tarbiyya da waya, because faculty law ai bin da harka ce ta shari'a, ta addini da sauran. Wai wannan wai shi ne. To me yasa ba za mu yi ta haɗuwa da irin su Bello Turji dubu ga sanan su ta kashe mu suna abin da su gana a rasa yadda za a yi ba? Gaba ɗaya bala'i yayi yawa a ƙasa, an rasa yadda
Wallahi edita Naziru, wani alkawari da na yi da zan shiga BUK shine in Allah ya yarda har in shiga BUK in gama, ba ruwana da yar kowa. Edita Naziru, wace lalacewa ce ta wuce yarinya ta ga tsiraicin ka yau da daddare, gobe da safe ka je ofishin class ɗinsu kana hura hanci wai zaka koya mata karatu, ko wani
malami ba?
Ko ka je invigilation. Ai duk lalacewar ka, ɗalibar ka je ka ƙyale ta. Kuma ba yadda za a yi ɗalibar ka ka tabbatar son ka take ko ba son ka take ba.
Ta ina?
Babu, wallahi ba za ka gane ba.
Saboda kana da power. To kaga abin nan, shi wannan muna fatan a ɗau mataki a kan shi. Nasiru, kuma zan turo muku abin nan, bidiyo ne mai tsawo, ina irin screen grab ɗin nan da ake na messages.
Na gane, eh.
Yawwa, shi zan turo muku, za ku ga abin nan Google Drive ne. Kuna danna Google Drive ɗin zai ba ku permission, za ku gani. Kuma za mu tanaji hujjojinmu. In gwamnatin Bauchi ta kafa kwamiti za a tura, idan ba ta kafa kwamiti ba sai mu yi publishing a social media, kuma mu faɗi sunan shi, kuma mu faɗi sunan alƙalin High Court. Yawwa, alƙalin High Court da babban ma'aikacin judiciary da suke shiga cikin maganar, waɗanda da kuma sauran mutane, duk muna da sunayenku da malaman da kuke zuwa kuna yi wa sauran ɗalibai barazana cewa su fito su ce ƙarya yake. Muna da abin nan ɗinku. Wanda za mu tabbatar wa duniya cewa ba za mu taɓa faɗan sunansu ba shine 'yan matan da aka yi wa wannan cin amanar, saboda ba da san ransu ba ne, kuma muna so a kare musu mutuncinsu. In Allah yadda ko a gaban kwamiti ba za a fito da su ba, kuma muna fata iyayensu da mazajensu, dan biyu daga cikinsu ma sun yi aure, muna fatan za su ba da haɗin kai wajen tabbatar da cewa an hukunta wannan bawan Allah da irin ire-iren shi a wannan tsangayar. Kuma muna tabbatar da cewa ba duka 'yan tsangayar ne suke yi ba, saboda haka ba jam'u muka yi wa malaman jami'ar, wato Bauchi State University na Faculty of Law ba, a'a, waɗanda suke ɓata gari a cikinsu muke magana.
Kuma muna fata a yi bincike gamamme, a kirawo ɗalibai mata da suka gama, a ba su Alkur'ani su ci, su ba da shaidu akan malaman da ake zargi. In an same su da laifi, a sallame su, a kai su kotu, a yi musu hukunci. In kuma ba a same su da
Abin da ya dace, kuma za mu ci gaba da bibiya.
In Allah ya
Kuma za mu ci gaba da
Sauran malaman da ba hannunsu su ba da haɗin kai su ma.
Yawwa, Nasiru, mu tsaya a nan.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.